In akwai amsar da za su ba da, su ba mu kafin ranar da za mu dawo, ranar 3 ga watan gobe.
To, kafin a yi maganar no case submission, kamar shaidu ne kuka tanada za ku kawo?
Ai yadda na nuna maka, gaskiya fi sabilillah, idan na ce maka ga shaidun da za mu kawo yanzu, ka san mu me zato za a rihe yau, saboda a cikin wani abu muna ce mata forward, abin da aka yi mana forward, ma'ana process da aka bamu, sun sa ainihin shaidu tara.
aka ba ku
So abin da muke tunani, maybe da saura yau misali da ba mu sani ba cewa za a rihe yau. So akan guda hudun da suka rihe, so ba zan iya ba da amsa ba tukun nawa za mu kawo yanzu. Shi yasa na faɗa maka lauyoyin za mu je mu zanna, za mu yi magana da shi malam, mu same shi, shaidu nawa za mu iya samu da kai, guda nawa za mu samu. Aha.
A wancan zama da
Kun yi maganar a no case submission, a menene dogaron ku kafin a fara ma ba da shaida? Me dogaron ku na tunanin no case submission?
Eh, to dogaran mu shine ainihin mun ga yawanci abubuwan da aka zo da su ba su ba wani abin da suka kawo da za mu iya ce za a sami malam da laifi. Shi ne kawai.
A wancan zama da aka yi, ka ce wanda suka kawo gaban kotu ku ba kuma gamsu cewar ƙwararre ba ne ko makaranci. Gashi yau tun da an dawo kuma an kammala, kotu ta sallame shi, me matsayin ku a kansa?
A'a, ai ba matsala dama da shi. Ka gane tunaninmu, da a ce tun da shi malam ya yi cross examination, da a ce lauyoyi ne suka yi, wato in ka ga ko da ke ta wuce, amma dai barin ambata ta. Certificates da aka kawo, an kawo guda huɗu a nan, an kawo guda uku. Amma in ka tuna lokacin an fara cewa ya yi nan gurin, ya yi wannan, ya yi kusan 20 wurare 20, amma za ka zo da certificate guda huɗu kacal. A da lauyoyi ne, mun san abin da za mu ce a gurin.
Kenan kuna bin su bashi?
A'a, mun gama da shi.
Kun yafe
Ba wani ba a zancen ba yanzu ya yi ne ba, saboda yanzu duk abin da.